Da tajriba ma da experience akan abubuwan da ake faɗa, mun gansa a aikace, waɗanda suke the good, the bad and the ugly. Za a ga abubuwa da yawa na alkhairi, za a ji busharat daga gurin masoya da manamat da sauran fatan alkhairi, duka za a ji su. Sannan kuma za a ga abubuwa na takaici da damuwa, kuma za a ga jarabawa. Saboda haka duka sai an shirya musu. Ba zai yiwu a irin wannan mutuwa ta zo ta faru kuma ka ɗauka wai komai ya ci gaba da faruwa yadda kake tsammani ba. Saboda haka ina yi ma 'yan uwa wasici da cewa a koda yaushe mu zama masu haƙuri da hangen nesa da kuma kai zuciya nesa da kuma wato ikhlasi da tsoron Allah. Sannan mu ji maganar na gaba wanda suke matsayin manya, masu shekaru, masu ilimi, waɗanda malam ya amince da su sa'ad da yake raye, waɗanda su yake nunawa ya ce su yi kaza. To mu saura mu ci gaba da musu ɗa'a da biyayya. Akwai lokacin da za su yi abubuwan da ma za mu ga watakila ba haka ya kamata ba. To idan muna son wato wannan majalisi da wannan tafiya ta ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to dole sai an yi biyayya ga na gaba. Yanda aka yi malam biyayya aka nuna masa shi uba ne, akwai abubuwan da zai ce a yi watakila ra'ayinka bai so ba. To haka har yanzu ma dattawa irin su Malam Ya'u, irin su Malam Sagiru da ire-irensu, da malamai masu karantarwa irin su Malam Manzo da makamantansu, waɗannan su ne jagorori. Saboda haka waɗanda suke a bayansu, waɗanda ba su kai su shekaru ba, ko ba su kai su daɗewa da malam ba, ko ba su kai su ilimi ba, to wajibi ne ku zama masu saurara musu. Idan na ƙasa suka ce ba za su ji maganar na sama ba, to za a samu rigingimu da yawa. Sannan kuma a kiyayi wanda za su zo yanzu daga gefe su tsomo ƙafa, su ce dama su ma suna ciki, dama da su ake yi, dama ga abin da yasa suka yi baya, to su ci gaba da zama a bayan inda suke. A kiyayi barin penetration na wani sabon ɗan kishin addini zai shigo ya ce yanzu shi ma da shi ake. Allah ya saka mai da alkhairi, ya ci gaba da kishin addini, amma kada ku yarda ya shigo ya tsaga muku kara. Ko kuma wanda za su dinga fitowa daga gefe suna ba ku wasu sababbin shawarwari, suna gaya muku abin da lam tasma'u biha antum wala aba'ukum, wannan ma sai an kiyaye su. Sannan kuma na ciki jama'a, mu yi haƙuri da duk wanda aka ce zauna nan, to ya zauna inda aka ce. Duk wanda aka ce yi kaza, to ya iya abin da aka ce. Duk wanda aka ce bar kaza, to ya bari. Sannan kuma a kula da neman shawarwarin makusanta, malamai da iyaye da wanda suke da daɗewa, suke da tajriba akan harkar da'awa, to a ji shawarwarinsu, a ji a kuma girmama su. Sannan kuma muna ainihin wato godiya ga 'yan uwa da masoya da ɗalibai da abokan tafiya na nan cikin gida da na nesa, mutanen da tun da malam bai da lafiya suke tsaye a kai, da waɗanda suka ainihin ba da gudunmawa ta kowane hali, da waɗanda suka zo aka yi harkar nan ta jana'izar nan da su, su Malam Ibrahim Disina da makamantansu, Allah ya saka musu alkhairi. Haka baƙi da suka zo da mu, mutanen Zaria, mutanen Kaduna, mutanen garuruwa da dama, mun ga fuskoki mabambanta. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ba da ladan zumunci, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu da gaske waɗanda suke tarayya da ƴan uwansu musulmi a cikin ayyuka na farin ciki da kuma waɗanda suke saɓanin haka. Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lami lafiya. Kamar yadda aka ambata, al'ada ta zama makoki ta zama wani abu daban. Don Allah jama'a mu ƙoƙari mu kiyaye. Kowa idan an tashi ya tafi. Wa ala alihi washabihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari nasiha daga bakin Dr. Kabiru Asgar daga wato Darul Hadith. Allah ya biya, Allah ya saka da alkhairi. A yanda yake jawabi mun samu bakuncin Malam Musa Sahabi, shi ma daga Zaria, duk dai ɗaliban. Mun samu shi ma ziyarta ko kuma wato bakuncin wato Malam Awal Mai Shago, wanda shi ma ɗalibi ne daga cikin ɗaliban Sheikh Muhammad Awal Albani. Sai ka ga kaman Zaria ne aka tara mana a nan, saboda da'awan iri ɗaya ne, duka hanya ɗaya ake bi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan shawarwari da kuka ba mu, insha Allah za mu bi su sau da ƙafa. Duk lokacin da muka ga wani abu zai shiga mana duhu, ba za mu yi ƙasa gwiwa ba, za mu kira ku da gaggawa ku sa mu akan turbayin da ya dace, tunda duka hanyar ɗaya ne. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a sai a daɗa haƙuri, irin wannan fuskoki masu karamci in suka hallara waje, ba za mu so su gushe ba ba tare da mun fa'idantu da su ba. Ban san ko za mu roƙi shi Malam Musa Sahabi ko akwai kalma ɗaya biyu. Na.
To wannan Sheikh Dawud zai ba da ansan wannan cewan tunda ba a zaman makoki, idan baƙi suka zo ya za da su? Ga ahalin abun za su yi bayani insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba saboda lokaci an gaji tun dare ake ba, wasu ba su bacci ba tun sanda labarin nan ya faru. Gashi makabarta da nisa, ga zafin rana, ba za mu riƙe mutane akan wani wajen ba kafin ba da wancan amsa ɗin. Insha Allah yanzu muke magana da Malam Musa Sahabi cewa wannan waje irin wannan zama ba zai ishe mu ba, amma za mu samu lokaci, za mu sa da su shugabannin makarantar nan, za mu dawo a samu wasu kwanaki ana gabatar da mahadarori da wasu abubuwa da wa'azozi, wato series na wa'azozi insha Allah ta'ala, wanda zai ƙara ɗumama mana imanin mu insha Allah ta'ala, wanda zai tabbatar mana kuma ba gudu ba ja da baya insha Allah ta'ala. Bayan rasuwar Malam Albani, akwai wani da ya zo daga wasu da zo daga Nijar, suna tambaya wo menene, wace riba muka fa fahimta, wani abu muka far samu na darasi na rasuwar Malam Albani. Ni abu na ce shine abu ɗaya na ƙara fahimta da shi shine Allah wadan tsoro da uwan matsoraci. Tsoro bai tsina komai ba, saboda duk wani tax da wani matakai da ake bi na kare kai da mene muna bi a makaranta, amma bai hana malam tafiya ba. Sannan kuma gaskiyar da yake faɗa tun yana ɗan matashi bai sa ya mutu ba sai ranar da Allah kawo. Da haka wannan majalisi, bayan Allah da muke tare da su a wannan wajen, kamar da Malam Musa mai shawi faɗa, wallahi ba gudu ba ja da baya, ba radda wani zai mutu wallahi sai ran da Allah ya mutu shi. Duk abin da Allah ya hukunta maka, in ka ga shiga matsala, to dama matsala a rayuwa dole sai a fuskanci matsala a rayuwa, matsalar tattalin arziki, matsalar kaza, matsalar kaza, duk abin ba abin da mu fuskanta ba mu ma, amma kuma za ta wuce insha Allah ta'ala. Wannan shine bushara, in Allah za mu samu lokaci za mu dawo wannan gida namu, wannan majalisi namu insha Allah, a gabatar da wa'azozi mataki bayan mataki, ba kuma shikenan ba. Nan ya zama gidanmu insha Allah ta'ala, kuma Darul Hadis ke zala isa ba gidanku ce. Allah samu dace. A game da wannan, ban ga Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ba ne. Ya wuce ne? Okay, to masha Allah. Na gan shi a makabarta ne. A wannan amsa da aka tambaya game da masu zuwa ta'aziyya, mu mun fuskanci wannan abin. Malaka kanta da mu babu zama makoki kuma ba mu yi ba. To amma abin da ya faru shine wani zai taso daga Abuja, wani zai taso daga nan can Gwallaga ne, wani zai taso daga unguwa kaza, wani da ƙasar waje ya zo ta'aziyya din. To yadda muka ba mu shimfiɗa kujeru ba, abin nan tabarmi ba mu, kowa yakan kama in wasu zo, to waɗanda suka sauƙaƙa a cikin mu suke nan sai zo su anshi wayannan mutane din. Yanzu akwai malam gidan shi na nan kusa, malam Ya'u na kusa misali, gidan malam Sagir, to ga baki an yi, za su saurari mutane, ƴaƴan su ina malam Abdullahi dan gidan malam ɗin da sauran ƴan matasan za su saurari mutane, shikenan an gama, kowa ya tashi gaban sa. Amma ba zama dirshe ma, dan ba zai a ce mutum ya taso kuma ya zo ya rasa ma me ya zo yi garin tukuna, ko kuma ya taso daga unguwarsa ya zo me bai zo yi ba tukuna. Amma zaman ne ba za a yi ba insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah an shi shahadar malam, Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Mu kuma Allah ka kyautata samu. Dole ce wannan magana, dole ne mutuwa sai an yi ta kuma. Abin da muke fatan Allah ba mu sa'a zuwa. Don Allah akwai dattawa guda biyu uku a wajen nan, akwai malam Ya'u, akwai malam Sagir da malam na bayansa Ali Shehu Baroningi. Don Allah ku kiyaye mutuncin wayannan mutanen. Su ba ɗalibai ba ne zalla a wajen nan, kamar da malam Kabiru ishara, iyaye ne a wajen nan. Ku kiyaye mutuncinsu, ku kiyaye mutuncinsu. Ku ji Malam Musa Sahabi nan, ga professor, ga wani, ga wani, ga mai shago, duka muna da saɓani. Amma wallahi baka isa ka ga irin yadda ake gani a sauran wurare ba. Muna iya haƙuri da junanmu. To wannan shine zai zaunar da ku lafiya. Haƙuri ɗin nan, wani lokacin kana ganin za a yi maka, ka sa girma, a tauye, ka haƙura, ka kau da kai kaman baka sani ɗin ba, wani lokacin a ɗan turjata, amma ana nan. Ba za ka yi burin wani bala'i ya faɗa ɗan uwanka ba, ba za ka yi burin wani ya zo takarijin hadisi ya tuntuɓe ya faɗi ba. Za ka yi burin yanzu yadda Malam Musa ke huɗu ban daɗi nake ji. Da ni aka ce yanzu ban huɗu ba ɗin, na ce ina nesa.
Amma da nake ji sai ina ganin ma gara da shi yayi fiye da a ce ni ne wannan kuɗi ba ɗin. To mu haka Allah ya mana tarbiyya da malam ya ba mu kenan, kuma Allah ya taimake mu akan wannan abu. Muna fatan Allah ya sa albarka, Allah ji kan malam, Allah ya tsare zuri'arsa, da mu da ku Allah ya mana albarka, Allah ya tsare mana addini mu, ya tsare mana imanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Ina ga ai na to malamu to muna godiya ranka daɗe, Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa muna muku to Malam Musa Sabi zai ce wani abu an akar maka Allah, bismillah. Muna so mu sake jama'a ne saboda dare ya a rana ta yi, amma Malam Yawun yana kusa, baba Malam Yawo ya dan zo ta gaba. Baba Malam Yawo in yana kusa ya zo ta gaba. Akar maka Allah, bismillah. Ga Malam Mahbub daga Kano shi ma ya iso, muna mishi barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar ni ina ganin ba kamata ya aita ci gaba da maganganun nan ba. Waɗanda ya kamata in za a zauna da su a zauna. Kar wannan ma ya haifar da wani abu ko wata magana daga waɗanda ke gefe. Jarabawa dai mun riga mun shiga, mu jira ta mu. Abin da nake cewa da Allah cikin masu karantarwa a wurin nan, Ibn Rajab ya rubutu sosai a wannan littafin, ɗan ƙarami ne, ko kuma ana ce masa Sharhu Hadisi Mazi Iban, Sharhu Hadisi Mazi Iban na Ibn Rajab, ko kuma Zammul Mali wal Jahi. Wannan ni abin da zan iya cewa kenan. Jama'a ina mana ta'aziyya, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa can tafi masa nan, Allah ya ba mu guzurin alkhairi na tarar da su, Allah ya haɗa mu da su a Darussalam. Ina mana fatan alkhairi duka, Allah ya taimake mu, abin da ya mu akai kar Allah ya samu canza. Amma don Allah ina roƙo kar a ci gaba da zaman nan, a ce ai ta bayani, ai ta bayani. Wasu sun zo daga nesa, ba matsala ba ne wannan, amma abin da muke gudu kai ya zo ya faru. Duk wata kafa da za mu bayar dan bid'a ya soke mu akan mu yi ƙoƙari mu kauce mata. Assalamu alaikum.
Malam Yawo ya aiko cewa ba zai samu zuwa ba, ya gaji, amma madadin shi muna yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma lura da cewa lokaci ya ja, mun sallami kowa insha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.